ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
Yake cewa haddasana Abdullahi ibn Maslama an Maliki, Maliki na Ibn Anas namu na gida, babban malamin. Ana Abi Nadir maula Umar bin Ubaidillah, ana Aba Murra maula Ummi Hani binta Abi Talibi. Shi Aba Murra shi bawa ne game da Ummu Hani. Ummu Hani ita kuma suna da yan wantaka da Shenali, kanwa Shenali ne ko yanta. Maula Ummi Hani, ita wannan maulan shi ke koro mana hadisin abin da abin ya shafa, kisan ya shafi Ummu Hani, saboda shi kuma dan gidan Ummu Hani ne. Shi ce ana ba Murra, shi ba Murra ne ruwaito mana hadisin. Maula, in an ce maula shine bawan da mutum ya yanta shi, ana kira maula. Ummu Hani binta Abi Talib akhbarahu annahu sami'a Ummi Hani. Shi Abu Mura yana ba da labari cewa shi Ummu Hani kuma ta gaya masa labari. Annahu sami'a Ummu Hani binta Abi Talib taqul, tana cewa zahabtu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amal fatih, shekaran da aka yi fatihi na Makka. Fawjadtuhu yaktasil, na same shi ina wanka. Wa Fatimatu bintuhu tasturhu, na Fatima tana masa kariya da dan sinki yaji haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina wanka. Ku gyala nan wurin fikin da za a zo a kansa. Fasallamat alai, shi Ummu Hani ta ce salamu alaikum, alhali manzo Allah yana wanka. Fakala man hadhihi, shi manzo Allah yayi bayani ya ce waye wannan? Fakultu ana Ummu Hani, shi na ce ni na Ummu Hani, ni na Ummu Hani binta Abi Talib, ni na Ummu Hani binta Abi Talib. Kagin lokacin dai manzo Allah Fatimata ibnatu tasturhu ina wanka. Kuna gane karatun? Yawwa. Fakala marhaban, shi manzo Allah ya ce lale sande zuwa bi Ummu Hani, kai Ummu Hani sande zuwa. Falamma faraga min gaslihi, yayin da ya gama wankan, kaga lokacin da ya ce marhaba ina cikin wankan. Falamma faraga min gaslihi kama fasalla thamaniyat raka'at, thamaniya raka'at, shi ya tashi raka takwas, sallah wa duha ne wannan sallar godiya da ya yi shi. Murtahifan fi thawbi wahid, li zani da ya kai rufe jikinsa baya gama wanka, ina nuna babban liga ba ne da dogo, a'a ya riga da ya saka shi ya rufe kafafunsa jikinsa, shi ya ci gaba da sallah wannan. Falamman sarrafa, yayin da ya gama sallah, kultu ya Rasulallah, shi na ce ya Rasulallah, wa yake fara wannan? Ummu Hani. Za'ama Ibnu ummi, wannan shine mahal shahid. Za'ama Ibnu ummi annahu qatilu rajulan, ya ce dan mahaifiyata ina riyawa saboda ita da Shenali shakike ce. Kuna gane karatu? Ummu Hani da Shenali shakikai ne. To shi sai ta yi amfani wajen uwa tunda sun hadu a can dama uba. Na fatan gane. Za'ama Ibnu ummi, dan mahaifiyata shine Shenali, annahu ina riyawa qatilu rajulan, ina sai kashe wani mutum, wannan mutum kuma ya gudu ranar fatahu Makka ne. Ranar fatahu Makka ne shi wannan mutum ya gudu ya fake a daki na, kuma suna daga cikin wanda aka yi listin za a kashe su. Kaji a jartuhu, amma ni na kare shi.
Fulani ibn Hubaira, fulani wane daga cikin dan Hubaira. Fakar Rasul sallallahu alaihi wasallam kad ajarna man ajarci ya Ummu Hani, ya ce mu mun kare wanda kai Ummu Hani kuka kare. Kalatu Ummu Hani wa zaka duha, ya ce wannan lokacin wadduha ne aka yi wannan. Akwai fiki a cikin wannan karatun da yawa. Farko dai ya ce zahabtu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma fati, ranan watan shekaran fati, fawajadtuhu yaktasil, ina wanka, wa Fatimatu bintuhu tasturhu. Nana Fatima tana abin nan sa, ta doko zani ta suturce shi, ita ne ta suturce, ba wani abun da aka, ita ne ta riƙe ta suturce shi. Manzo Allah yana sallah yana wanka. Kuma wannan karatun ya nuna cewa ana wanka ana bayani. Na sun bayani ma ya shafi zikirin Allah za a yi. Fasallamata alaihi, shi ta yi salamu alaikum. Fakala man hazi, lokaci na wanka, man hazi mangana ce aji, wace ce wannan? Fakultu ana Ummu Hani binta Abi Talib. Fakala marhaba bi Ummu Hani, lale da Ummu Hani, duka lokacin manzala yana wanka ne. Kuma fasallamata alaihi, manzala ya mata radi, manzala ya masa radi, wani ruwayan ban da wannan, wa alaikum salam ya Ummu Hani. To ashe ana wanka in dai ba fita lokacin da mutum na sirara, in dai wanka yake yi zai iya yin bayani, zai iya zikiri, kuma zai iya ce lale, zai iya yi salama. Ina fata kuna gane karatun. Abin da karatu ke ba mu kenan. Shi sa Buhari ya bawa bababi ma cewa mutum na riyana zai iya yi magana, bal zai iya zikiri. Wurin da aka an ki ambatan Allah shine lokacin fitsari da bayan gida, shine aka hana magana. Amma nan fasallamat alaihi, da ta yi mata salama, to ruwayan wanda muka wuce wa alaikum salam, to ya salamu alaikum zikiri ne, ambato Allah ne. Kuma nan kuma da bayan manzan yana wannan ibada, yana wannan wankan, ya yi bayan ce man hazihi, wace ce ne wannan lokaci na menene ina wanka. Fikin da za a ɗauka wannan ya halatta mutum yana wanka, ruwan yana da zafi, ce ya la mu wanka. Wanda suke cikin bandaki suna haka ba sa magana, kure ne. Abin da ake haka lokacin fitsari ko bayan gida shine lokacin ba a so mutum ya yi surutu. Na fata kuna gane karatun fike a nan. Don dalili gashi. Dalili na biyu, Ummu Hani ta zo ne saboda sahabai sun yi list ranar fatihu Makka. Abin za ku gane karatun, ku gane akida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwar manzo Allah. Da aka zo ranar fatihu Makka, akwai wanda suka yi ridda, sun sa kuyangu sun zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun shiga musulunci, suka samu kuyangunsu suka yi wakoki, suka zazzagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sahabai sun yi listin waɗannan tun da sun zo sun ta yaudar manzo Allah cewa duk mutum da ya yi waɗannan a biyo su aka kama su, kuma a kama wakokin da suka yi, takardun duk a ƙone su. Shi sa duk Qurayshawa wakan da suka yi manzo Allah sallallahu ba za a gan shi ba yanzu. Da akwai shi a Makka kafin su musulunta. Sahabai suka bi su, ɗaya daga cikin ashararen wannan mutum shi ya fike daki Ummu Hani. Na fatan gane. Su shi na Ali kuma suka yi listin su kare addinin Allah da mutunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. She wannan mutum wanda ina daga cikin ashararen mutane, she ya shiga daki Ummu Hani. She na Ali na ƙofa zai kashe shi, she Ummu Hani ya ce dan Allah ya hankuri, shi a je a gaya manzo Allah. She na Ali na sai a ƙofa bai shiga ba. Shi ne Ummu Hani ta zo ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa na kare wannan bawa Allah, manzo Allah ya fi masa. Ya ce ajarna ma ajarki ya Ummu Hani, mun kare wanda kika kare. Mutum Iblis ne, makiyan Allah ne manzansa. Ranar fito maka abin da aka yi kenan, amma manzala bai ce aje a kashe shi ba. Na fata kun gane wannan. A nan wurin ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Za ku lura rayuwar manzo Allah ba kashe kashe ba ne. Mutane ba sun me manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah da ya bari Makka, bin sa ake so a kashe shi. Da ya koma Madina, aka ƙwace sahabai, aka ƙwace dukiyansu, aka ba abin da ba yi da shi ba. Ya tafi can, shi aka sake bisa daga can a yake shi. Don lokacin da ya fito na Badar, Mutum bayan kun fito da shi a kasansa, kun sare dukiyansa, kun hana ma mutane su hijira. A ta yaran mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in mata wanda manzo Allah ya haife su suka aura a can, akwai shirkinsa da ya hana yan manzo Allah kar ta yi hijira, Zainab. Duk wannan manzo Allah bai ce komai ba sallallahu alaihi wasallam. Shi dukiyan da aka sace, dukiyan da aka ƙwace a wajen manzo Allah da sahabai, shi ana wuce Madina a wuce gaban Madina tsakanin shi da Bahar Maliya ake zuwa Sham a yi kasuwanci. A nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi izini su ma su je su kwaci dukiyan da aka karɓa. A nan ne yaki ya faru. Shi sa lokacin ma wasu sahabai ba sa son yaki. Da aka yi wannan yaƙin sahabai suka ci nasara, shikenan shi arna suka sara abubuwa kuma. Shi sun ga kai farmaki a Makka, suka zo Badar, suka zo Handaku, suka zo duk waɗannan yaƙin da suka zo. Kafirai ne suke zuwa suke ma manzo Allah taka a wannan. Bai ce masu komai ba. Ranan bayan Allah ya masu ya kare su ranan Fatun Ahzab. Shi an je za a yi buɗe, za a je Umratul Qada. Da an je Umratul Qada ba irin sharcin da ba su gaya masa ba. Sharci mai zafi manzo Allah ya ce ya yarda. Kuma daga baya suka kira wannan alkawarin, shi manzo Allah ya je Fato Makka. Da ya je ya ce kar ku kashe kowa. Shi waɗannan da sun ridan da suka zagi manzo Allah da waɗannan shi aka ce abi. Amma duk wanda aka same shi a Makka, manzo Allah ya ce man dakhala baita Abu Sufyan fa huwa amin. Kuma ba kama kowa ba, ba kashe kowa ba. Bal akwai dan Abu Jahal da ya gudu ya sake dawowa, aka tara duk wanda ba su musulunta ba ranar Fato Makka. Rannan saura shekara 2 manzo Allah zai bar duniya. Wannan ranan kun san manzo Allah ba shi da kowa a duniyan nan kama Abubakar. Lannan shi na Bakar ya doki babansa saura shekara 2 manzo Allah zai bar duniya. Aka doki Abu Kuhafa aka zo da shi aka musulunta da shi. Abu Kuhafa. Abu Kuhafa. Da abin da ake yi wazir manzo Allah ke na shi na Bakar, babansa yana nan bai musulunta ba. Da aka kawo shi ma ranar Fatahu Makka sauran shekara 2 manzo Allah ya bar duniya. Lokacin manzo Allah ya shekara 21, kuma gidansa Abu Kuhafa shine gidansa wanda ya fara iman da manzo Allah, gidansa ne shine shi na Bakar. Amina kan bakansa. Manzo Allah bai ce a je a kashe Abu Kuhafa ba, bai ce a kashe Balma. Da aka ɗauko Abu Kuhafa aka kawo shi, manzo Allah ya ce shi na Bakar don me kai haka? Ƙyale mu taka mu je har gidansa, shi uba ne, mu musulunta da shi. Da aka musulunta da shi yayi furfura, manzo Allah ya ce canja wannan furfura. Lokacin Abu Kuhafa ya musulunta bai wuce shekara 2 manzo Allah ya bar duniya. Mutanen Makka duk abin da su suka je Handaku, su suka je Gazwat Uhud suka kashe faffansa, manzo Allah bai ce masu komai, ya ce an yafe muku. Kafiran Makka wanda sun yake manzo Allah sun ki musulunta kuma wannan lokacin ya zo ya ga musu aya, sun je sun yake shi, sun je sun yake, sun kashe faffansa, an zo birnin Makka sun ki musulunta kuma ce kar kashe kowa. Yayin da zai je Hunain, ya ji za a je Hunain. Hunain kamar hanyar Ta'if yake, kamar nan ne zuwa Zaria. Ya ji cewa tunda aka je ya buɗe Maka su kuma suka kama runduna za su zo su yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin manzo Allah ba shi da kayan yaki da yawa. She ne mu Qurayshawa wanda ba su musulunta ba, arnan wanda duk tun manzo Allah ya sauko da Qur'ana Makka yake, ya je Madina sun bi sun yake shi, ya zo ya buɗe Makka sun ki musulunta. Duk da haka manzo Allah ya ce ku bani kayan yaki mu je yaki. Da suka ba manzo Allah sun ce to manzo Allah ƙwace kayi ne ko ku aro? Ya ce aro na karɓa. Arna ne fa. Manzo Allah ya karɓi kayan yaki a gunsu. Kuma da manzo Allah zai tafi Hunain, sai sun ce za mu raka ka, ba wani abu ba ne, ke namu ne, za mu je mu yake wansu ba don addini ba. Asabiya Kureshi suka bi shi da manzo Allah da alfahari. Da aka je aka fara haɗuwa da mutanen Hunain, da farko mutanen masu gonaye na wajen saki kibiya, da sahabai sun gudu saboda abun yaƙin farko asuba aka yi. Shi da Qurayshawa suka sake rinda sun ce kaga sihirin sai kare, har yanzu ba su musulunta ba. Manzo Allah bai kashe ko a cikin su ba. Ku kalle sira manzo Allah fa, lokacin an sako da Bara'a, an sako da suratu Bara'a, an sako da Anfal. Amma ka fahimci suratul Anfal da suratul Bakara da suratul Muhammad, duk wajen da aka yi yaki, ka yi hankali ka fahimci me manzo Qur'ani ke magana. Mutanen sa ne kuma ga su suka yake shi, su ne lokacin da Qur'ani ke sauka kai.
Billahi alazim Allah wala suka bi manzala ba su musulunta ba, shi da aka gama yaki kakab aka samu ganima, manzala doki arne ce gashi ɗauka, shi ce ashhadu la ilaha illallah. Haka manzala ya bar su. To ya ilahi, yaushe ne zaka fahimci ayan baka karanta rayuwar manzala? Makkan dai ya'yan Abu Jahal da ya'yan Abu Lahab, duk waɗannan da suka zo, manzala bai kashe ko mutum ɗaya ba. Akwai wanda ya je kama Kaba ɗaki Allah, manzala an ce manzala a kashe shi. Wannan murtadi ne kuma sharrin sa yafi yawa. Aka kai ina daga ciki. Amma wannan da Ummu Hani ta masa shi ma a shar ne, amma tun da Ummu Hani ya ta zo ta ce ya ce a jarna ma a jarki Ummu Hani. Ina daga cikin asharan da suka wahar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce a bari. Ashe rayuwar manzo Allah, in ka duba ayoyin nan, in ka duba rayuwar manzo Allah, ba wai zuba da gini shine abin ji ba. To saka mutum yi karatu ifimci menene na addini ne. Addini bai tashi kawai ka doki bindiga ka ta kashe mutane ka ce wai jihad ake, ba haka ake ba. Addinin ilimi ne. Bayan wallahi duk mutum da ya karanta rayuwar manzo Allah ƙarshe da abubuwan da aka, in ka ji suratu Bara'a ya ce jahid kufar kaza, lokacin ma'araka ne a cikin Ahzab da Badar da sauran da lokacin kafirai suke so su gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yayin da manzon Allah ya samu iko a kansa Makka, da manzon Allah yana so ya gama kafirai, zai gama baki ɗaya kafirai Makka an gama, bai kashe su ba. An je Hunain, suka zo gonin da ya zo ya kawo ma'arakan cewa ya kawo yaƙin cewa a fito da 'ya'ya, a fito da rakuma, a fito da mata don kara koma baya. Da aka ci nasara ya zo ya gudu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ci a fito da shi a kashe shi ba. Shi da ya je aka yi kwana nawa sun ki buɗe katanga, manzo Allah ya kiyar. Daga baya suka zo suka musulunta, manzo Allah ya mayar masu matansu da dukiyansu baki ɗaya. Gazato ne. To wannan shine rayuwar manzo Allah. Yaki ina tafiya ne lokacin da an tsare kai abu to shi mutuwa. Amma ha kawai mutum baka fahimci nasi ba, baka fahimci addini ba, baka fahimci komai ba. Duba rayuwar manzo Allah, duba inda rayuwar manzo Allah. Ina magana munafikai wanda suke tare da Turai su ce wai musulunci zuba da gini ne. Wallahi duk wanda yake faɗa magana zuba da gini, ka tabbatar munafiki ne, baki dan banza munafiki ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk yaƙin da yayi a duniya na da kafirai suka sa shi a gaba, bai kai yaƙin farko na duniya ba da aka yi shi a ƙasashen Turai, ginin da aka zuba da shi. Bai kai yaƙin da aka yi Saddam, aka ma Saddam a yanzu, bai kai yaƙin da aka Afghanistan ba. Har rayuwar manzo Allah da sahabbai baki ɗaya kuma so aka fara kai hari. Saboda jinin ba zuba da gini ba ne, a jinin kare mutunci ne da kare gini kuma da kare ajinin Allah. Amma jini ba soko soko ba ne ka zo wani zai yake ka. Kuma wannan shine rayuwar addinin musulunci da muke ciki. Saboda haka addini shi ka fahimce shi. Kuma addini marahi na shine manzo Allah ce buniya islam ala khamsin. Wannan hamsin shine kowa duk mutum da bai wanda ba musulmi ba ne, amma an gina rukunin guda biyar. To duk mutum da ya mutu inda ya yi iman da Allah sai shiga aljanna. Shi da zaka gan iyayenmu a kawai za su mutu da kalmar shahada nan, kuma ba hukunci da ana hukuncin shari'a ba. Shari'a shan haɗu an samu mutane masu hankali, mazuwa ilimi, lokacin da an tabbatar daula sha kafa a kafa shari'a. Amma da Allah zai ce to ba mun shari'a duk za mu shiga wuta, da rukunin biyan bai kawo mana amfani ba. Saboda haka mutane suna na yan wanka musulmi ko sallah ba su iya ba, mata mutane ba san addini ba, iyaye mutane ba san addini ba, sallah ba su iya ba, halin da muke ciki mutum bai ma san tauhidi ban zai faɗi kira wani gunki. Yaushe ka san da shi ilimi har ka yake shi? Kaddaran ka mallake su waɗannan da yan wanka musulmi ba san kame ba game da addinin su ila ma rahimahullah. To yaushe ba za ka fahimta da su ba? In kuma za ka fahimta da su ba za ka ba da lokacin za ka fahimta da su ba. Domin manzo Allah ce al'ulama warasatul anbiya. Annabi nu kuma shekara 1000 yayi ba shekara 50 yana kawo da su. Annabi nawa ne ya zo mutane ba su yi imani da shi mutum biyu. Yanzu kunzumin jahilan da muke da su, da munafikan da muke da su, da yanda duniya lalace ba san addinin ba. Ai ba abin da yake gaban ka shi ka sanar da mutanen Qur'ani da hadisi. Yayin da mutum zai hana ka addini, wannan lokacin zai san cewa ya taba mutum. Ka ga ajarna ma ajarka ya Ummu Hani. Ummu Hanifa wannan shetanin nan Ummu Hani ya hana, manzo Allah ce ajarna ma ajarki ya Ummu Hani. Mun tsare wanda kika tsare. Saboda haka ku fahimci fikin manzo Allah. Duba Abu Kuhafa. Manzo Allah ya fada masan shi na Bakar, kuma shi na Bakar shine farkon da yake musulunta. Babansa da gidansa suna nan ba su musulunta ba. Shi sauran shekara 2 manzo Allah zai bar duniya. Abu Kuhafa ya musulunta. Akwai an da ya kai shi manzo Allah. Aka zo ma manzo Allah ya ba da shawara cewa canja masa gashinsa. Ashe manzo Allah ba su ba da gina manzo Allah yake ba. Saboda duk wanda zai yi jihadi sa mizanin sira rayuwa manzo Allah da Qur'ani. Allah Ubangiji samu dace. Yake cewa a nan mahal shahid shine za'ama Ibn Ummi.
Na fata an gane. Za'ama ibn ummi annahu qatil rajulan kad ajartuhu fulan. Na fata an gane. Ya ce babu ma ya fi kauli rajul wailak. Wailak kalma ce wanda ake ce tir, shi lokacin halaka kenan. Amma wai hak jin kai ne wannan. Wai hak jin kai ne. Shi ana amfani da wajen jin kai shi ake wai hak. Amma wailak ma'ana ina magana ka halaka ko na abun da ka ya halaka da kai. Yake cewa hadasana Musa ibn Ismail, hadasa Hammam ibn Yahya Ash-Shaybani al-Basri. Ya ce an Katada an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yasuku bananata. Ya ga mutum ina kore rakuminsa zai tafi umra, zai tafi umra ko hajji. Shi da lokacin jahiliya mutum ya doki dabban zai kai Makka je yanka ko umra, in zai je yi hadaya ko ba ɗakin Allah, to baya hawa kan rakumi. Shi dai ja dabban shi na tafiya kafa. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sai canja wannan akidan. Shi ya ce mutum rajulan ya suku bana ne ina kore rakuminsa. Fa kala irkabha, manzo Allah ce ka hau. Kala inha badana, ya ce ai badana ne, ma'anan sadaka zan biya Kaba, kai zan kai wajen Kaba ne. Manzo Allah irkabha, ya ce manzo Allah ce ka hau dai. Kala innaha badanat, ya ce ai abu ne na za ba da sadaka, kuma su ba su hawa da. Shi manzo Allah sau uku ya ce irkaba wailak, ka hau. Kuma ta wancan akida na iyaye da kakanni. Malam gargajiya ba sharin da ya kai dan gargajiya. Sharin dan gargajiya ya fi kowane irin sharri a duniya. Dan gargajiya ina wajen na ba ana, ko musulmi ne ya fahimci ina wajen nawa ba a nan, zaka sha wahala kafin ka canja shi. Saboda shi ya riƙe kawai duk abin da tarkacen da iyaye suka sa a cikin addini, to shi na gan wannan aji ba inda za a canja shi. Kana magana ce kafi iyayenmu ne? To wannan shine addinin da kuma shi dan gargajiya ba a gan kiman kowa, abin da yake akai shine addinin sa.
A ɗaura masa sirdi ba a hawa.
To dai gashi dai badana lokacin su mutanen Makka in za ka yi wai ana karama ɗakin Allah kenan. In za ka yi hadayan da za a yi, in dai hadayan dabba nan hadayan ba za a hau ba, kara hau. Wanda kuma suna mai da shi addini ba za su hau ba. Manzo Allah ya ce hau, ya ce a badana ne. Annabi ne yake gaya masa, amma yana gya da shi cewa ai badana ne za ka yi ne. Manzo Allah baka sani ba za ka. Manzo Allah ya ce ka hau dai, ya ce ai za ka yi Kaba ne. Shi ba wanda ba abin da ya sani, amma yana gyara shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine manzo Allah ya ce tun da ka hau dai, dole manzo Allah ya masa ya hau don a rushe wancan gargajiyanci. Dan gargajiya kaji ana gyara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya musulunta, amma gargajiya yana nan. Shine aka nuna masa abin da yake kure ne ya hau, don duk abin da za ka kai Kaba da ba da maka hawo shi a jinance nasu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo rushe shi ke kadan kadan. Ya ce hadathana Kutaybah bin Sa'id an Malik an Abi Zinad an A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa ana A'raj nan la yadur, radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yasuku badana fa qala lahu irkabha, qala ya Rasulullah inna badanat, qala irkabha waylak. Na fatan gane waylak fi thaniya aw fi thalis. Ya ce ko na uku ne manzo Allah ya ce wailak ko na biyu, amma ukun shi ya tabbata a hanyoyi daban-daban. Na fata kuna gane karatun. Ya ce hadasana Musaddad ibn Musarhad, hadasana Hamad ibn Zaid ne an Thabit bin Nani. Sati da'iman shi Hamad bin Zaid ina ruwaito waje Thabit bin Nani da Hamad bin Salama. An A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu ana Anas bin Malik. Ha shi canja sanadi, shi ce wa Ayub, ma'ana hadasana Ayub ana Abi Kilaba an Anas bin Malik kara kana Rasul sallallahu alaihi wasallam fi safar. Manzala yana cikin wancin tafiyan da aka tafi da mata da yawa, an je fagen yaki ne. Wa kana ma'ahu gulam lahu aswad, ya san manzala yana da wani yaro baki, yukaru lahu Anjash, ana kira Anjash. Ya hadu ina kawo waƙa na shagge a tafiya, wakokin da ake ƙarfafa kuma tafiya, ana tafiya ga gani akwai abin da ake ya hadu, kalman da yake ƙarfafa wakan da ake na rakuma suke gudu. Fakara lahu rasul sallallahu wailaka ya Anjasha, tir da kai ya Anjasa, kar ka yi wakan da yawa rakuma su gudu su yadda mata, saboda kuma ya riga ji wannan wakan suna tafiya da ayirin za su tafi, akwai wakokin da ake ƙarfafa tafiya. Shine manzo Allah yake ce tir da kai ya Anjasa, Kana ta yi kuma suna gudu, ai za su kadde mata, su za su kadde mata, mata suna kan rakumi. Shine yake cewa ruwai da ka sannun ka yi soki bi kawari kawari ne. Manzo Allah ya wasafa mace kama kwarba, ma'anan kawari kwarba kenan. Kar ka yi waɗannan rakuman su fasa kwarban, ma'anan su yadda mace. Anan kawari da a nan yana nufi mata, saboda ita mace faduwansa al'aura ce. Yake cewa hadasana Musa ibn Ismail, hadasana Wuhaib an Khalid an Abdurrahman ibn Abi Bakrata an Abi, na fatan gane, kala asna rajulun ala rajulin inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya yabe mutum dan wansa a gaban manzo Allah. Fakala wailak, kagan keto da kai kenan kotar ka tata unka akhi salasa, ya ce kayan ka wuya dan wanka. Irin madahan nan ka sa mutane mada ka taya abinsa, a taya bi mutum. Shi manzo Allah ya ce tir, ka riga ka kashe shi. Man kana minkum madahan, wanda yake sai ya bi dan wansa, la mahala ya sani cewa mutum ya yi cancanta a yi masa, falyakul, ifada kalman haka, ahsibu fulana, ina ma kyakkyawan wane, wallahu asibu, amma Allah shi ya fi sani sa. Wala uzakki ala Allah ahadan, ba na sarkake mutum ɗaya daga cikin sha'anin Allah, ba zan sarkake mutum ba, Allah shi ya fi sarkake mutum. In kana ya alam, in ka san me kake faɗa ma kenan, ka san abin da yayi kake so ka faɗa kenan, to kai wannan mukaddiman kafin ka yabe shi. Wannan kalma in kana ya alam muta'alliqina an falyakul, in kana ya alam falyakul, i faɗa abin da ya sani shi zai faɗa. Amma irin yanzu yanzu shi ga gani mutum ya shiga rajiyo, la'alla mutum ne yake yabansa, mujrim ne ma ba ko sallama ba yayi, ita yabonsa, ita yabonsa. Shi duk abin da yake lalace duniya yanzu a doke a shararren mutane a ta ce wai su ne gonaye. Wannan shine tashi hankali duniyan nan. Yabon mutum kirki ma ba a so a ringa yabonsa, saboda za ka kashe shi ne. Shi dan adam in ka yaban shi ya kurewa, shi na ganin duk abin da yake daidai ne. To ba a son a yi wannan yabon in bai kama ba. Yabon haka sake baki a ringa yabon mutum ba a son sa, shi ya kama dole don ka shajja shi, wannan daban ne. Amma ya kasance kawai kullum shi ka yabo mutum kamar yadda ake cika mana da rajin a ta yabon mutane wanda ba su san komai ba san addinin mu ba, a ta yabon su ba gairi ba dalili. Wannan ba hanya ba ne don a nema abinci a ci yan maula. Cewa dasana Abdurrahman ibn Ibrahim hadasana Walid an Auza'i an Zuhri. Ku yala akan an Auza'i an Zuhri, sanad zai zo akan ruwayan da yayi shi Auza'i yayi mu ana a wajen ruwayan Zuhri, ga za a yi mutaba a can ko dai ba wani illa ba ne. An Abi Salamata wa Dhahak, su biyu duka suka ruwaito an Abi Sa'id Khudri kala baina Nabi sallallahu alaihi wasallam yaksmu zata al-yawmi kisman, manza ne yana raba ganima, ina raba da kansa. Fakara zu Huwaisir, shi wani mutum da yake da zurfin ido. Huwaisir shine wanda nan sa ya fito, idonsa ya shiga ciki. Me ake kiran wannan? Eh, kware ido ko? Eh, shine kaga idonsa ya shiga ciki, kunan kuma ya fito, ina ta kallo a ciki. Eh, nan ya zazzara amma idonsa yana ciki, shi ake kira Khawasir. Kuna fata zu Huwaisir wanda idonsa ya shiga ciki kuma a gabun nan ya fito sosai, idonsa yana ciki can. Shi ya ce min Bani Tamim, ina daga cikin Bani Tamim. Ya Rasulallah, shi ya ce ya Rasulallah adil, kai adalci ya Rasulallah, rabon ba kai adalci ba. Wannan shi mutum ya faɗa ke. Ku fahimci karatu mai kyau. Adil ya Rasulallah. Kala manzana ce wailak, tir da kai, man ya ajuru idza lam adil. Eh, in dai bai adalci ba, wa kuma ya adalci a duniya nan? Wa zai yi adalci a duniya nan? In bai adalci ba, wa zai yi adalci a duniya nan? Na fata an gane. Fakala Umar, shi na Umar ce zan li fa adrib unku, ya ce ƙyale nin kashe munafiki. Manzo Allah ya ce ƙyale nin kashe munafiki. Ku ji fa, lokacin yayi wannan fircin, manzo Allah yana na da rai kuma yana cikin daular islamiyya, kuma lokacin da yayi wannan ga idonsa kuma ya korkobo ba gashi a kansa, wai shi saboda ba dama a jini, kuma jini manzo Allah ya koya masa. Amina sai ci gyara manzo Allah ya yi kolkobo ga idonsa, wai shi da'ima shi zai faɗa wannan kalma. A nan shi manzo Allah ce ƙyale shi. Shi manzo Allah ya hana in makaddara ne hakan lai kaddara.
Ya ce manzo Allah ce kara kashe shi, domin haka ina ji la mahala Allah ya kaddara ne, in ba haka ba shi na Umar na sai gama da shi ma huta. Kala la inna lahu ashab, ina da mazuwa mutanen wanda za su zo, ina da abokanan sa za su zo tare da shi nan gaba. Ya hakiru ahadukum salatahu, ɗaya daga cikin ku zai raina sallansa. Wannan mutum da kake gani ya faɗa in ji tsoron Allah nan, akwai abokanan za su zo tare da shi daga nan gaba, in suna sallah suna ibada shi kun raina naku, saboda suna ganin masu riƙe addini. Salatu ma salatihim, sallan su za ku rena naku, wa siyamu ma siyamihim, azumin ku za ku rena azumin su. Shi sa su mata ma suna cikin ginin al'ada ko ginin biki azumi suke yi, suna hawarijawa. Su hawarija ka'ida ne, duk abin da ake kira sabo in kayi shi kafiri ne. Su tarifin akida kalma ɗaya ne. Shi akida sun doki a kalmar tauhidi ya hada duk ibada baki ɗaya. Ko yaushe ne ibadan ƙwaya ɗaya kai kuskure ko nahayin da aka yi hana kaba'ir, in ka yi shi to ka rushe addinin baki ɗaya. Babu. Kai musulmi dama akidan ka ina nan, kar ka yi abin da Allah ce kara yi, zina, kiriya, sata, in kana yin sa to ka rushe addinin ka baki ɗaya. Su tauhidin su kenan, su ake kira hawarijawa. Haka ne in ka riga ka yi abin da ibadan da aka ce sallah, hajji, zakka, mace tana azumi ma ta yi azumi, ta yi sallah tana ginin al'ada, don ba ta yi ba addinin ta babu. To haka suka yi tarifi a akida. Aksinsu kuma abin nan kuma waɗannan mu'tazil da sauransu, su kuma suna gan a wannan yan jabriya kenan, suna gan akida zuciya kawai tasdiki ne. In ka riga ka gaskata abu wannan ranan ta taske ka yarda ce wannan shine ranan wanda ya fito, to la ya durhushe. In ka riga ka yi iman da Allah, ka san Allah ka yarda ne, ka yi zina, ka sha giya, ka yi mene, ka yi imanin ka da mala'ika Jibril duk kuke, aikin baya taba shi, sabo Allah baya taba iman. Ma dama ka yi tasdik rana zai fito, ka gan ka ce ka ga wannan rana na tabbatar rana ne, to mun ga ta kare. Ma'ana ka yi imani akwai Allah, to sabo da kuma aiki baya taba wannan imanin. Ina nan inda imaninka da mala'ika Jibril duk da suke, la yazidu wala yankus. Waɗancan kuma sun ce imani dai gashi nan, aiki alheri da gujin nahayi, to su ne imani. Ko yaushe ka izina to kafiri ne a wajen hawarij. Ko yaushe ka yi kaza kafiri ne. In ka bar amru ma'ruf, duk abin da ya shafi ibada in ka bar shi to kafiri ne. Amma Ahlus sunna suka zo suka bar waɗannan bidiyoyin banzan dubiyu, sun ce toho imani yankus wa yazid. Shi sa manzo Allah ya ce yana da sha'ab, ina da hanyoyi, da abin da yake da hanyoyi daban-daban, to akwai ziyada akwai nuksan. Tun da sha'abul iman in ka yi kaza ka shi sa a cikin ruwaya Abu Dauda manzo Allah ya ce mutum zai gama sallah ba shi da lada she guda 5 ko 6 ko 3. To haka imani yake, zai yi ka kammala imani baki da kamar su na Bakar da sauran sahabbai. To zai yi kuma imaninsa a cikin 40 da dari, a cikin dare 40 kake, wani 10 a cikin dare ke, wani kuma ya cika 100 bisa 100 saboda ayyukan da kake yi. To wannan shaki kira shabul iman. Da manzo Allah ya tashi fadansa ya ce alaha kaulin fada ai ce la ilaha illallah shine ala kalma, ba abin da yake imani kalma la ilaha illallah. Adnaha shine imatatul aza. Ashe imani na da hanyoyi kenan. In ka fara imatatul aza bayan ka fara kalmar nan to kana da imani iyanku so yanzu. To amma su hawarija duk imanin ka ka yi shekara 100 kana bota ma, ranar da ka kwarbi kwayan giya kwano ɗaya to arne na kashe ka. Ba ina suka san soki ma, su kalmar soki ba sai ba ma su kansu tanakuri suke yi, tanakuri suke. Shi sa ana fagen yaki da su, shi wani sahabi na sallah wanda cijo karatun da muka wuce, rakuminsa zai tafi, she tsohon ya je ya kama rakumin, she yaron daga cikin hawarijawa, dama yara ne kamar ne karatu zai zo, shi ya ce ka ga wani tsohon banza wai ya ga manzo Allah, ina kai na sallah ina kuma rakuminka. Ya kafirta sahabi, dama kafirtansa ya shi. To biyan su kenan. Me yasa suka samu wannan adam ilm? Ba su yi karatu ba, suna da zafi, ba sai zafin ba. To gashi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su a nan, Ya ce inna lahu ashaban yahkiru ahadukum salatahu, mutum zai wulaƙanta igin sallansa ba sallan komai bani game da nasu, wa siyamuhum ma siyamihim. To amma manzo Allah ce duk abin da suka yi ya murkuna min ad-din, za su fita cikin musulunci, kamar ya murku sahmi min rami, kamar yadda kibiya da aka sake shi kusa da abin na abin farauta, wanda ya fita ya fice, an sake shi da ƙarfi ya shiga abin farautan ya fito kibiyan da bakan baki ɗaya. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.